Mataimakin gwamnan jihar Sokoto ya ƙaddamar da wata ƙungiya ta ci gaban al'umma.
Duk wani ɗan Sokoto, matashi ko dattijo wanda da ya bai da wani abu, mun sa shi bisa hanyar da zai samu wani abu.
Gwamnatin jihar Kebbi ta ce za ta ƙara inganta tsaro. Mazauna unguwar Kadawa da ke Rijiyar Zaki a babban birnin Kano sun koka a bisa matsalar hanyar.
Na ga wanda tayarsa ta fita, kuma na ga wanda aka yi karo duk akan wannan titin. Akwai rami, shi ya buɗa, ɗayan ya buɗa, sai aka haɗu gaba ɗaya aka yi karo ta sanadiyar wannan titin.
Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda ni Shehu Abubakar zan karanto labaran Hausa. A haka nake cewa barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Shugaban ƙasar Najeriya ya ce zai gudanar da shugabanci mai tsari ga 'yan Najeriya duba da halin da suke ciki. Shugaban ya bayyana haka ne a lokacin da yake amsar bakuncin shugabannin 'yan kishin ƙasa na ƙasashen renon Ingila a fadar gwamnatin ƙasar da ke babban birnin tarayya Abuja. Ga wakilin namu ɗauke da ci gaban labaran.
Wannan wata ziyara ce ta ƙungiyar 'yan kishin ƙasa zuwa fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Sun je fadar shugaban ƙasar ne domin wani muhimmin kira da ya shafi ci gaban wannan ƙasa. Hakan na zuwa ne a bisa la'akari da ƙwarewa da suke da shi da kuma buƙatar kasancewar Najeriya wuri guda duk kuwa da bambance-bambance da ake fama da shi. Buƙatar tasu shine na ganin an samar da wani kundin tsarin mulki da zai dace da al'ummar Najeriya da kuma buƙatar ganin an sake fasalin yadda ake tafiyar da harkokin gwamnati.
Na farko kan maganar tsarin mulkin ƙasa, inda za a yi wani sabon tsarin mulkin ƙasa wanda zai magance matsaloli da muke fuskanta na rashin haɗin kai, na fatara, na yunwa, na wahalhalu, na tashe-tashen hankali da kuma ta'addanci a Najeriya, inda za mu ƙara ƙarfin ƙasanmu kuma mu ƙara danƙon zumunci da kuma zamantakewa tsakaninmu a matsayinmu na mutane da muka fito daga bambance-bambancen addinai da kuma ƙabila. So wannan shine na farko.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tabbatarwa 'yan wannan tawaga cewa a yanzu haka dai ya mayar da hankali ne ga batun farfaɗo da tattalin arzikin wannan ƙasa.
Kuma ya saurare mu, ya amshe mu, ya ce duk abin da muka faɗi za su duba a gwamnatance, amma yanzu abin da yake gaban shi maganan tattalin arzikin ƙasa. In ya gama da wannan zai dawo akan abubuwan da muka zayyana mishi, kuma zai ƙara gayyatan shi shugaban wannan tafiya na.
Shugaban ya tabbatar musu da ƙudurin gwamnatinsa na samar da ingantaccen shugabanci da kuma haɗin kan Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnatin jihar Kebbi ta ce za ta yi dukkanin mai yiwuwa don ganin ta inganta tsaro a cikin jihar Kebbi. Gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris ne ya bayyana haka a lokacin da yake ansa bakuncin babban kwamandan da yake rundunar 8 daga Sokoto da ya kai mai ziyara aiki a ofishinsa da yake jihar Kebbi. Ga wakilinmu Abdul Muhammad Bawa na da ci gaban labaran.
Brigadier General Adekunle Ademola Ajose, wanda shine sabon hafsan sojoji na sashe na 8 da ke Sokoto. Haka ma shine kwamandan Operation Hadarin Daji na nan Arewa. Ya ba mutanen jihar Kebbi tabbacin cewa jami'an sojoji za su ci gaba da ƙoƙarinsu wurin kawo zaman lafiya a jihar Kebbi. Ademola ya yaba ma jihar Kebbi kan irin gudunmuwar da take ba sojoji domin ganin sun gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Gwamna Nasir Idris, yayin da yake yaba ma sojojin waɗanda suka kawo zaman lafiya a kudancin jihar Kebbi, ya ƙara kira ga sojojin da su ci gaba da aikin da suke yi na kawo ƙarshen ta'addanci a faɗin jihar Kebbi. Ita dai wannan yaba da gwamnan yawa sojojin tana zuwa ne yayin da suke iya ƙoƙarin su na ganin an samu tsaro a jihar Kebbi. Daga birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labaran NTA.
Mataimakin gwamnan jihar Sokoto Muhammad Idris Gobir ya shawarci waɗanda aka ƙaddamar da su zage damtse don ganin sun fitar da jaki daga duma, musamman sun kawo ci gaba mai ma'ana a jihar Sokoto game da tabbatar da tattalin arzikin jihar ya bunƙasa. Mataimakin gwamnan jihar ya bayyana haka ne a lokacin da ya ƙaddamar da waɗanda aka ƙaddamar a garin Sokoto. Ga wakilinmu ɗauke da ci gaban labaran.
Wannan majalisar dai da ke da manufar ciyar da rayuwar al'umma gaba, Gwamnatin tarayya ta haɓaka ta ne dai a shekara ta 2018, wadda ke da manufar fito da tsare-tsare a tsakanin ma'aikatu ne da ke da ƙarin muhimmanci, wanda ke da manufar ciyar da rayuwar al'umma gaba, wanda kuma jihohin suna da wasu ƙalubale ne daban, wanda hakan zai sa a samu cikakken bayani wanda zai taimaka ainun wajen haɓaka hakan domin ganin cewa an jaddada jin daɗin al'umma da kuma ciyar da arzikin jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. A nan Sokoto dai an ƙaddamar da wannan ƙungiyar a wannan shekara ta 2024 a ƙarƙashin jagorancin mataimakin gwamnatin jihar Sokoto a matsayin shugaba, wanda a nan Sokoto ma'aikatun nan da ke ciki sun hada da ma'aikatar da ke kula da tsari da tattalin arziki da kuma lafiya da ilimi da matasa da ma'aikata da dai sauransu. Jim kaɗan bayan ƙaddamar da majalisar dai a nan Sokoto, mataimakin gwamnan jihar Sokoto Idris Muhammad Gobir ya dai kira a gare su da su fito da hanyoyin da kan kai su ga nasara wajen cimma wannan shirin a jihar Sokoto. Sakataren majalisar dai kuma mai ba gwamnatin jihar Sokoto shawara game da sashen tattalin arziki a jihar Sokoto, Dr. Bashar Acida, ya yi ƙarin bayani game da wannan shirin a nan jihar Sokoto.
Matsayin mu a mataki na gwamnati muna yi ne don al'umma, kuma duk wata gudunmuwa da ya kamata a basuwa ya kamata a basuwa. Za mu fito da tsare-tsare wanda za su wato buƙaci wasu bayanai na al'umma, kamar yanzu wasu gidaje za a nemi yawan yara, yawan mutane, masu lafiya, mara lafiya, masu aiki, marasa aikin yi, da kuma waɗanda za a so su ba da 'ya'yansu domin horo wanda zai unhwani rayuwarsu, wasu horo na zamani, wasu horo kuma na noma ko kiwo da sauransu, domin za mu fito da hanyoyi da yawa insha Allahu domin tabbatar da cewa duk wani ɗan Sokoto, matashi ko dattijo wanda bai da wani abu, mun sa shi bisa hanyar da zai samu wani abu.
Majalisar dai za ta zauna ne a kowane wata domin tattaunawa game da ababen da ta samu da kuma tantancewa domin ganin yadda za a baka su don ciyar da rayuwar al'ummar jihar Sokoto gaba. Daga Sokoto, Lawali Salo Sa'an Birni, labaran NTA.
Masu kallo da sauraren mu, a dakace mu domin amshi ɗan takaitaccen saƙo.
Mai martaba Sarkin Zazzau Suleja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, a madadin illahirin al'umma da ke masarautar Suleja, na neman taimako da gudunmuwa daga sauran al'umma musulmai da sauran masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran waɗanda Allah ya hore mawa domin kammala ginin katafaren masallacin Juma'a na garin Suleja da aka fara ginawa da zai ɗauki masu ibada kusan 4,000, da aka kiyasta za a kashe kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 250. Za a iya aikawa da gudunmuwar kuɗin zuwa asusun kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin na Suleja, Bankin Zenith 1013650992, Bankin Unity 0022750996, Bankin Stanbic IBTC 0011385159. Sannan za a iya ba da gudunmuwar kayan gini zuwa ga fadar mai martaba Sarkin Suleja da ke jihar Neja. Ku ba da gudunmuwarku tsakaninku ga Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sanarwa daga kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin Suleja.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Yan uwa ku na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta kullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara.
Ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginciki na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Labarai da rahotannin suna zuwa muku ne daga sashen labaru da al'amuran yau da kullun na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. Mazauna garin unguwar Kadawa da ke Rijiyar Zaki a babban birnin Kano sun koka a bisa matsala hanya da suke fuskanta, musamman a wannan lokaci na damina. Wakiliyarmu Hadiza Muhammad Ali da ta haɗa mana rahoto na musamman ta kewa wasu daga cikin unguwannin inda mutane da dama suka faɗi ra'ayoyinsu akan taɓarɓarewa hanyar da kuma yin kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da ya duba domin gyara musu wannan hanya da matsalar da suke ciki. Ga wakiliyar tamu ɗauke da ci gaban labaran.
A duk lokacin da aka ce damina ta tsaya, masu sana'a da masu ababen hawa da ke bin titin Kadawa da ke bayan tasha na Rijiyar Zaki suka tsinci kansu a cikin wani yanayi na rashin jin daɗi.
Muna cikin ƙalubale ƙwarai da gaske aka yi ruwan sama, don wani lokacin mu da muke mazauna wajen ma, musamman a ce dare yayi, in ka biyo zaka shigo abin zai baka tsoro ƙwarai da aniya, saboda wajen yakan cika da ruwa yadda ya kamata ga baka iya ganin komai sai ruwan, saboda hanyar ta mutu ta lalace, babu hanyar ruwa shekara da shekaru. Haka ne muke ta fama. Muna koke ko kuma muna kuka gwamnati akan a duba mu a taimaka mu akan halin da muke ciki. Hasali ma wa'insu gidajen.
Dan dina yanke nake, to ita ma can din ita ma ta mutu. Dole yanzu hakan dai muke hakura dai muke biyuwa wannan din.
Kai ruwa wajen zai cika ya ringa ambaliya ta ko ina bayan da za ka wuce. Sai dai haƙuri da ake da jama'a wajen wucewa da na ƙasa da na abin hawa, kowa sai dai ya haƙuri.
Gaskiya titin nan babu daɗi fi sabilillahi, domin kana tafiya babur ɗinka yana ta gwaza-gwaza, duk zaga jikinka yana ciwo, ka gaji. Sau da yawa ma abubuwan ka na gaban babur ɗinka yana samun matsala sosai. Gaskiya babu daɗi ke da ya kamata. Gaskiya ya kamata a duba mu, a daure a gyara mana, domin mu nan shine nan wurin da muke zuwa mu neman abinci. Hanyar akwai fasinja sosai, to amma sakamakon rashin daɗin hanyar bayan abin da ya kamata, gaskiya sai ka shigo ma kusan kai asara ko babur ɗinka ya lalace.
Labarin bai sha bamban ba da masu bin titin Kuntau, a inda suka ce ana yawaita samun haɗari a kan titin sakamakon ramuka.
Gaskiya ta kai shekara wajen ma 8 za a ce gaskiya lalacewar ta.
Amma kuma an taɓa gyara hanya ko ba taɓa?
Gaskiya tun mulkin Malam Ibrahim Shekarau rabon da gyaran.
Ana samun mushkila su da yawa, akan ɗauko kaya masu ɓare a wannan titin, babur ya lalace, ana samun al'amura dai marasa daɗi wanda abin gaskiya abin kai ne.
Na ga wanda tayarsa ta fita, kuma na ga wanda aka yi karo duk akan wannan titin. Akwai rami, shi ya buɗa, ɗayan ya buɗa, sai aka haɗu gaba ɗaya aka yi karo ta sanadiyar wannan titin.
An yi ruwa gurin yana kwaɓewa, sai dai mu ɗan yi zagaye-zagaye mu bi ta cikin lunguna.
Ai duk wanda ke area nan yana da labarin wannan hanyar. Komi ya tsaya a hanyar nan. Idan aka yi ruwa nan wurin, tashin hankalin da muke ciki ba ƙarami ba ne. Kafin ka kai gidanka ma wani irin matsala ne za ka yi ta shiga kawai. In a mota kake, in a ƙasa kake, ko a me kake, sai hankalinka ya tashi. Gaskiya muna neman gwamnati ta kawo ɗauki cikin wannan yanki namu.
Hadiza Muhammad Ali a labaran NTA.
Ƙauyaku guda huɗu da ke ƙaramar hukumomin mulki a jihar Yobe sun gode ma gwamnatin jihar Yobe a bisa yi musu hanyoyi da magudanan ruwa da suka kai adadin tsawon kilomita sama da kusan 500. Wakilinmu Mustapha Musa da yake garin Yobe ya haɗa mana rahoto na musamman, ga yadda rahoton ya kasance.
Hanya mai tsawon kilomita 18 daga Jajimaji zuwa Karasuwa Garuguna a ƙaramar hukumar Kasuwa, da hanya mai tsawon kilomita 10 wani tashi daga Cumbusko zuwa Tagali a ƙaramar hukumar Bade, da wani hanya mai tsawon kilomita 16.5 wani tashi daga garin Dawasa ya ratsa Cikuriwa zuwa Kukuri a ƙaramar hukumar Nangere, har da kuma wani hanya mai tsawon kilomita 22.5 daga garin Fika zuwa garin Maluri a ƙaramar hukumar Fika, duk na daga cikin hanyoyi da tsawonsu ya kai kilomita 500 da gwamnatin jihar Yobe take ginawa a sassa daban-daban na faɗin jihar. Hakan ya daɗaɗa ran mazauna yankunan da hanyoyin suka ratsa ko kuma wanda aka yi su domin su, suna masu Alasan barka ga gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da kuma kwamishinan ayyuka Injiniya Umar Wakil Duddaye bisa abin da suka bayyana a matsayin samar musu da sauƙin zirga-zirga na yau da kullum da harkokin kasuwanci da kuma harkan zuwa gona.
Mutum ya bar Fika nan kafin ya je Maluri sai ya ɗauke shi wajen awa 9 ko 10, wata rana sukan kwana ma hanya mota ya kafe. Amma yanzu alhamdulillahi minti 20 zuwa 30 ya kai mutum har Maluri.
Muna shan wahala baya, kuma ana muna roƙon shi a matsayin shi na gwamnan Yobe. Muna noman irin shinkafa, tumatir, barkono, kaya dai na amfanin gona muna yi, kuma gaskiya ba mu da kasuwa. Kuma yanzu haka irin wannan ruwan da ake yi, muna da kaya a jibge, ba mu da stand da za mu ajiye kayan nan.
Mu mutanen ƙasan Cikuriya ba za mu taɓa manta da mai girma gwamna ba har abadin abada.
Duk mutanen Kukuri, duk ƙasar Kukuri sun ji daɗi da yadda bawan Allah na ya karrama muka gode wa gwamnan Yobe mai martaba Mai Mala Buni.
Wannan ya samo asali ne dalilin ziyara duba ayyukan hanyoyi da gwamnatin jihar Yobe ta aiwatar a ƙananan hukumomi da kuma yankuna daban-daban cikin faɗin jihar, wanda tawagar 'yan jaridun jihar Yobe ƙarƙashin shugabancin Kwamrar Rajab Muhammad Ismail ya jagoranta zuwa ƙananan hukumomin Karasuwa, Bade, Nangere da kuma Fika.
Ke cewa na jinjina mu shi mai girma gwamnan jihar Yobe da ya ba da wannan aikin su. Idan da sauran gwamnoni ma za su rinka irin wayannan ayyuka da yake yi, musamman ma na wannan hanya da muka fita muka duba, gaskiya da Najeriya za mu sake samun zaman lafiya fiye da yadda ake tsammani.
Tafiyar ta wuni ɗaya ta tattaro 'yan jaridu da kafafen watsa labarai daban-daban, ciki har da na gidan talabijin na ƙasa wato NTA Damaturu.
To duka-duka abin da ya sauwa kenan a daidai wannan lokaci a labaran namu na yau, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za ku ga mu tare da wasu sababbin rahotannai da labaran da za su zo mu kai tsaye daga sashen Hausa da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Ni Shehu Abubakar nake addu'a cewa Allah ya mana arzikin mu kwana lafiya.